الأنبياء وإمام المرسلين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Bayanin da nake so in yi dan kadan, ina so in yi bayani akan tarihi na kissa. Kissa nake so mu dan zanta mu juna. Tuno tun daga baya kafin musulunci ta bunkasa ta samu nasara, ya musulunci ya fara. Ina son in doko karatu a cikin Kulfawur Rashidin guda huɗu. Cikinsu guda sai mu ɗauki guda mu yi karatu a kansa kafin mu cika sauran mintuka sai mu yi sallah mu wace. Zan ɗauka batu akan Saidina Umar. Mu ji menene Saidina Umar yayi a rayuwarsa. Darasin Saidina Umar ya karanta mana abubuwa da yawa a cikin rayuwar musulunci. Da dai Saidina Umar rayuwarsa yana karantar da mu da adalci. Idan ka zama shugaba kowace ɓangare ne, yana karantar da mu da adalci. Darasin Saidina Umar yana karantar da mu kishin addini, yana karantar da kuma jarumtaka. Kai dai karantarwa Saidina Umar akwai abubuwa da dama da za mu sinka cikin kissan, amma ba daɗin kissan ba, sai mu kalli natija abin da ya kamata mu ma mu doka mu aiki da shi. Haka maluma na ce muna aksiru min zikir Umar. Fakar zakartumul adal, fa in zakartumul adal fakar zakartumullah azza wa jalla. Yake ku yawaita ambato Saidina Umar. Idan kuna ambata Saidina Umar kun tuna da adalci. Idan kun tuna da adalci kuma kun tuna da Allah subhanahu wa ta'ala. Saidina Umar ana ce mar Umar ibn Khattab. Sunan shi Umar ibn Khattab Al-Faruq, ana ce mishi Faruk. Bi ma'ana Al-Faruq shine wanda ya bambanta gaskiya da karya. Tunda Umar ya musulunta ya bambanta gaskiya da karya. Kafin Umar ya musulunta, ya Umar yake mai sanani ne, tunda yana da ƙarfi, samari ne, yana ji da kansa, yana da ƙarfi. A cikin Makka Umar ya zamanto shine sarkin samari. Idan samarika suka yi hoda ko wace anguwa aka tada rikici, Umar za a tura ta ya daidaita su. Sai da ya zo, kuna so ko ba ku so, kun shirya kanku. Domin au ku shiryu, au ya hallaka ku. Wannan kakkatin. To a lokacin nan, su annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana tsoro su Umar, ana ɓoye ba a hito ana sallah. Amma sai a ɓoye ana sallah. Sabida suwa? Sabida Sayyidina Umar da su Abu Jahil. Tunda su ne ana ji da su a cikin Makka a lokacin nan. Sayyidina Umar bai musulunta ba a lokacin nan. Wata rana annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya saya, ya yi addu'a, yake Allah ina rokanka a cikin samari guda biyu wannan, da Sayyidina Umar da Abu Jahil bin Hisab, cikinsu guda wanda kake so Allah ya shiryar da shi. Ana nan musulunci yana tahiya, mutane suna ɓoye ana sallah, har ya kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musulmai su hito su yi hijira su kai ƙasar Habasha, in sun tai akwai wani sarkin wurin bai cuce su. Musulmai suka hito, akwai wata mace ya gamu da Sayyidina Umar, suna nan ga tayya Habasha, ana ce mai Asma'i binta Zagal. Umar yake mishi ina turid, ina za ku? Yake a annabi yake mu yi hijira zuwa kasan Yaman kahin Allah ya kawo mun ɗauki. Yake yanzu saboda mu ne za ku barin garin Makka? Yake ajal, saboda ku ne za mu barin garin Makka. Umar yake to sahabakumullah. Yake Allah ya taimake ku. Kaje fa Umar tun bai musulunta ba. Tun da Sayyidina Umar tun yana jahiliya Umar ya yi karatun Qur'ani. Bai musulunta ba a lokacin nan. A sama'i yake kana nafsihi fi rikka, yake na gani a cikin ransa abin da yana zaman to gaskiya, kamar yana kishin addini. Yake na ga a cikin zuciyar Sayyidina Umar akwai tausayi, kamar tausayi ya kama shi. To za su bar garin Makka saboda su. Yake musu sahabakumullah, Allah ya taimake ku. Wata rana kafirai suka zamanto aka zama ana shawara darun najwa, inda suna zama su yi shawara ya za a yi Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo abubuwa da su ba san da shi ba, suna so a kafar da shi, ya za a yi? Haka zamana ana shawara. Wani ya tashi yake shi abin da yake so ya kamata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kashe shi, in mun kashe shi mun huta. To wa zai kashe shi? Sayyidina Umar ya tashi yake ana laha, ni ne zan kashe shi. Kafirai suka ce to anta laha, sai ka kashe shi, in ka kashe shi mun huta. Umar yake wata rana da sai ya tashi ya doko takubinsa, ya doko yaji mashi wannan. Yake na kama hanya, ina zane? Zan ta in nemo annabi inda yake in kashe shi. Yana tahiya, yana cikin tahiya sai ya gamu da Tufail. Tufail yake mishi aina turidu ya Umar, Umar ina zaka? Yake zan tai wurin annabi zani. Yake idan na tahi in kashe shi, wanda ke tare da shi in kashe su, addini ya kare. Yake aika makara, kahin ka tai ka kashe annabi, yake ya kamata ka fara da gidanka. Yake bai gane ba, bai fahimta abin da kake nihi ba. Yake ka fara da gidanka domin kanwarka Fatima ta yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake kai ba kanwarka kadai ba, da ita da mijinta sun yi imani da annabi. Yake a to yanzu abin dama ya samu, ya ma fasu zuwa wajen annabi, yanzu zai ta nemi kanwata inda yake. Yake je ka, suna can dara Arkam wani Arkam suna karatu. Umar ya jiya yanzu ya wasu zuwa wajen inda annabi yake, sai ya tayi zai tayi inda kanwar shi yake. Amma ka ji abin mamaki. Umar ya kama hanya ya zaka inda kanwan yake. Da ya za Umar mutum ne wanda ake tsoronsa, da ya zaka mutane sai su wace. Yana shigowa cikin gidan da ake karatu, kowa na gudu yana boyewa. Sai saura kanwanta ita gare tana sai. Yake na ji kin wawanta, kin zama wawiya, addini Muhammad kike shiga. Yake Umar, addinin babanninmu da kakanninmu in ba gaskiya ba ne, na yi imani da manzon Allah na yi laihi. Umar ya ɗauka hannu ya mare ta. Dama abin idan ma take gudu shine bugun arewa, kuma an buge ta, take kai ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Umar, addinin ku shine karya. Ni na riga na musulunta. Yanzu Umar ya gani abin da ya ma kanwanta, ya buge ta tana kuka, sai ya fara tausaya mata. Yake to me kuke yi anan? Yake karatu muke. Yake me kuke karantawa? Yake Qur'ani ne yake karanta. Yake to ina Qur'ani? Yake gashi. A lokacin nan suna karatu akan allo ne. Yake in gani abin da kuke karanta. Yake a'a, wanda bai imani ba, bai musulunta ba, bai taba Qur'ani. Yake to ya zan in taba shi? Kaji yana so ya taba wannan Qur'ani. Yake zai kai arwala ka dawo. Umar ya ta yayi arwala dan yana so ya taba. Ya ta yayi arwala ya dawo aka bashi. Kun mutum ne wanda da tun jahiliya ya yi karatu. Ya kama littafin ya fara karatu. Ya kama wannan allo, me ke rubuta bisa biskan jikin allo? Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Umar ya fara karantawa, yana karantawa, yana karantawa, sai da ya kai akan aya 16 inda Allah ke cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukfiha litujza kullu nafsin bima tas'a فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. Umar yake da na kai wannan wurin, zuciya na ji nake kamar ya fashe, na kashi ci gaba. Yana hawaye, yana hawaye. Yake ji abin da Allah ke ce a wannan ɓangare, yake innani ana Allahu la ilaha illa ana. Ba wani sarki da ake bautawa sai dai ni. Taka fa abudini, manzo Allah ku bauta mani. Wa aqimus salata li zikri, ku sai da sallah gaba da ambatona. Amma duk wannan abin da yasa kake ji Allah na ambato wannan abun, inna sa'ata atiyatun akadu ukfiha. Wai tashin kiyama ya zo amma a ɓoye, ba ku san da shi ba sai ya zo muku. Litujza kullu nafsin bima tas'a, domin mu saka mu kowace rai abin da ya aikata. Amma annabi fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kar ka bi son ra'ayi wanda ba su yi imani kamar su Umar wannan. Idan ka bi ra'ayinsu ka bar addini, fatar da za ka hallaka.
Taka wannan ne tu samu Umar imani, yake il faut que ya ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yake ma kanwarsa, ina ne Annabi yake? Yake Annabi yana can gidan sama. Umar ya hau. Aka gaya ma Annabi Umar na nan tahe. Mutanen da suke can suna gudu suna boyewa. A lokacin nan ya kasance mutum 39 ne suka yi imani a wannan lokacin. Hamza shine lokacin nan shine mutum 39 wanda ya yi imani. Annabi na, Umar na zuwa, mutane suna sauransa. Annabi yake ma Hamza, yaya za mu yi ga Umar nan tahe? Hamza yake ma Annabi, kwantar da hankalinka. In ya kawo alkhairi sai ya tar da alkhairi, in ya kawo sharri kuma takobin shi za mu amsa mu yanke shi da shi. Addini ke. Mutane sun boye. Umar na zuwa, Annabi ya tashi ya tai bude mai kofa ya shigo. Yana shigowa, Annabi ya kama rigarsa, yake, ama alimta bi muntahi ya Umar? Shin Umar ka yi imani ko ba za ka imani ba? Ama alimta bi muntahi? Ka yi imani? Nan ne Umar yake, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya yi kalmar shahada, mutane suka hada suka yi sujjada, aka yi kabbar. Ko ina ana kabbar, Umar ya shiga cikin musulunci. Amma mu ji da Umar ya musulunta, me yake ma Annabi Muhammad Yake, ya Rasulullah, hal nahnu ala al-haq?
sallallahu alaihi wasallam?
Shi mu ne kan gaskiyan? Annabi yake mishi, bal nahnu ala al-haq, mu ne kan gaskiya. Yake, to me yasa muke boyewa? Fil mahatil iktiza. Yanzu yanzu a hita a tai a yi sallah, domin da an hana su sallah. Qur'ani yake, ara'aita allazi yanha abdan iza salla. Da an hana su sallah, amma yau Umar ya imani, yake a hito a tai a yi sallah. Tun daga wannan ranan shine mutum 40 wanda ya yi imani, ba a kara boye sallah ba. Da ya hito aka yi safu biyu, Hamza na safun gaba, Umar na safun baya. Ana kabbar, ana karatun Qur'ani, za a je Kaba a yi sallah. Kafirai suna cikin gida, ana ji musulmai za su tai Kaba su yi sallah. Abu Jahil ya shigo gida, ya zaro takobi zai hito. Mata yake, ina za ka? Yake su Umar, su Annabi sun hito za su yi sallah, bai yiwa muna cikin garin Makka. Da ya hito ya hango Umar na cikin mutane, yake Allahu akbar, jalla Umar. Yake Umar ya haukace, ya shiga addinin Annabi. Ya saya. Hausa suke sai dai haka. Yake mu Umar ya haka? Umar yake, ku wawaye ne, an kawo muku addini na gaskiya kun cika. Tun daga wannan rana ba a kara boye sallah ba. Sayyidina Umar sai ya zamanto abun kwaikwayon darasi ne ga al'umman musulmi. Umar na kishin addini. Kun ga duk nan da yayi musulunta, yasa aka hidda mutane za a je a yi sallah. Kamar haka ne wani samari shi ma ya hito daga kasarsu. Da kasarsu da ya hito zai tai Kaba, zai tai hajji. Kun san tun musulunci bai zo ba akwai hajjin nasu, suna hajji. Da zai tahi, kafirai suka gamu da shi, sai suka ce mai, to kai hankali. In za ka tai hajji a wajen Kaba, akwai wani samari ya bayyana, yana da dadin baki, in ka saurare shi, to ka bi shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake sabida wannan maganan da ya ji, sai ya nemo abduga ya sa cikin kunnen, sabida kan ma ji maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ya zaka yayi tawafi ya kare, sai ya hango mutane yan kalilan sun kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu bayani. Sai ya saya, yake to ni samari ne, ina da hankali, ina da tunani, bai kamata ba in saurari maganan wani, bari in je in ji abin da ke tafe da shi. Yake da na zaka, sai yake mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji abin da mutane suke hodi a kanka, amma ina so ka gaya mini me ke tafe da kai. Yake anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so mu karanta mai Qur'ani, bai samu aya 10 ba, bai samu aya 10 da ya karanta ba, ya gane wallahi wannan ba zancen wani ne, ba zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Nan ya musulunta, yake ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ya musulunta, yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alai inna Dausan, su al'ummar su, kabilar su ad-Daus ne, ana ce mai Tufail ibn Amr ad-Daus. Yake inna Dausan kafarat billahi wa fataha fihim zina fa arsilni ilayhim. Kaji ko ya musulunta, yake inna Dausan, bangaren mu, kabilan mu wanda ake kema ad-Daus, kafarat billahi, sun kafarta wa Allah, amma wa fataha fihim zina, zini ya bayyana a cikin su, amma manzo Allah fa arsilni ilaihim, tura ni a wajen su, aike ni a wajen su in je in musu wazi. Annabi yake mishi, to fa arsaltaka ilaihim, na aike ka zuwa gare su, tai ka musu wazi.
Yake in na je sun karyata ni, amma ij'al li aya. A bani ayan da ke nuna na hito ne daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake je ka, ayan ka shine ayan Annabi Musa. Idan ka sa hannunka cikin rigarka, in ka hidda yana haske ne. Ya je ya nuna musu, ya yi ta kiransu zuwa ga Allah. Ni mutum ne da ya hito wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bi shi ya samu kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mutane suka yi imani da shi. To ka gani ko, shi ma ya kawo nashi gudunmuwa a cikin musulunci. Kan in tsawaita, wata rana Saidina Umar ya zamanto, bayan ya samu khalifa, ya zamanto khalifa, shine Amirul Mu'minin. Da ya zamanto Amirul Mu'minin, wata rana wani magariba ya kira abokinsa Abdurrahman bin Auf. Shi da Abdurrahman bin Auf suna tahiya, suna yawo, sai suka hango wani huta, sai suka lallabo har zuwa ga gindin hutan. Kahin su kai ga wannan hutan, sai suka ji wani yaro na kuka, yana kema: "Ya ummi, ya ummi, inni amutu akha da ju'a." Yake inna saura kadan in mutu saboda yunwa. Umar yake da ya ji wannan sai ya fashe da kuka. Suka zo suka tadda matan ta dora tukunya ne kan wuta. Suka ce mata: "Haba bauyan Allah, sabka tukunyan nan ka ba yaran nan abinci." Yake: "Kai bawan Allah, wane ne kai?" Yake: "Kage mu, mu marayu ne, mijinmu ya mutu ya bar mu da a'a har guda shidda, banda wanda zai kida mu. Wanga tukunyan na dora ta ne akan hutan da ya tafasa, yara ina musu abin ga kamar ina musu izgili ne, har barki ya doke su su kwanta, in sabka huta, in sabka tukunyan, ba abin da za mu ci." Umar yake: "To ya rahmatullah, kai bauyan Allah, me za ka ce game da Umar? Fa ma ta kula fi Umar, me za ka ce cikin lamarin Umar, domin shi ne shugaban musulmai?" Yake: "Wallahi ni da Umar ashku ila Allah, sai mun yi haɗu gaban Allah, Allah ya mun shari'a." Yake: "Fa ma zambi Umar, mi ne Umar ya miki?" Yake: "Ayala amrina wa yaghful anna, shin Umar na gidan shi kwance yana ci yana sha, mu yana bar mu da yunwa?" Umar yake to wannan maganan da matar ta yi kamar ya ji kamar sawa ne a cikin zuciyarsa. Ni da Umar sai an mun shari'a gaban Allah, Umar ya bar mu da yunwa, ashe shugaba yana akwai nauyi a kanka. Umar yake: "To ya rahmatullah, la alaiki, karki damu, ina an tashkina, jira ni ina zuwa." Yake ma Abdurrahman bin Auf: "Jira ni ina zuwa." Umar ya dashi yayi gudu ya tafi Baitul Mal. Da ya zaka Baitul Mal, yake mai tsaron Baitul Mal ke yake: "Bude mun." Ya buɗe. Umar ya doko buhun alkama, garin alkama ya doko, ya doko bidon na mai. Yake mai tsaron Baitul Mal kin: "Dora mun." Yake: "In dora maka ko in dora maka kaina?" Yake: "A dora mini." Ake: "A ban gane ba, in dora maka kaina ko in dora maka?" Yake: "Dora min nake." Yake: "Haba Amirul Mu'minin, tiya zan dora maka?" Umar ya tashi ya hasala, yake: "Kai, idan kiyama ya kai aka sa kayan laihi na cikin buhu aka dora ma, ka doka?" Yake: "A." Yake: "To dora mu." Yake: "Ranan da yawma tarawnaha tazhal kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu nasin zatin hamliha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara amma walakinna azaballahi shadid." Yake ranan da zaka ga mutane sun hito a cikin kabari ana tahiya kamar an sha giya, ba giya ba ne ba. Ranan da zaka ga mace tana tahiya dan ta hado mata, bata ma san ta aihu ba. A wannan ranan, yake a wannan ranan ba komai ba ne, azaban Allah ne ta yi sanani. A wannan rana aka kira ka doka buhun nan, ka doka? Yake a. Yake: "Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa." Ranan da mala'ika Jibril zai saya gaban mala'iku safu safu, la yatakallamuna, ba mai magana cikin su, illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba, sai wanda aka bashi dama yayi magana, shi kuma da zai magana gaskiya zai faɗi. Domin Allah ya tambayi mala'iku: "Kalu ma za qala rabbukum?" Shin ku kuka ce a bauta muku? Suke: "A mu ba mu ce ba, ba mu ce su bauta mana ba, amma sun kacance wa ya'buduna shayatin bal kanu ya'buduna aljin, suna bauta ma aljannu." Yake arsahum aksiruhum bihim mu'minun, yawancin su sun yi imani da aljannai ne. To Umar yake a wannan ranan In aka doka aka kira ka, ka zo ka doka buhun, ba ka doka? Yake bai doka. Yake yawma lati la takallamu nafsun illa bi izni fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Ranar da ba mai magana, kowa na gaban Allah ba mai magana. Ana samun waɗansu suna cikin miyagun kai, waɗansu suna cikin masu daɗin kai. Yake a wannan ranar aka kira ka ɗauka wannan buhun, ba ka ɗauko shi. Yake to ta ka ɗora mun. Aka ɗora mun Umar wannan buhun, ya ɗauko buhun ya zaka, ya rinka zuba garin alkaman nan cikin tukunya yana tukawa. Saidina Umar yana tuka matan nan tuwo, sai da tuwon yayi ya sabke, yana ba yaran nan, yana abin ga, yana fifita shi, yana ba yaran suna ci. Yaran suna murna, suka ci suna koshi suna murna, har suna taba mai geme suna ke baba hayaki na shiga cikin geme. Matar ta sa tana kallo ikon Allah, take anta aula bi khilafati Umar. Kai ne ga dace ka zamanto shugaba ba Umar ba. Yake to la alaiki, kakke damu, ni mutum nan ina kusa da Umar, amma gobe da sahe ki zaka ina ma Umar magana ya samu abin da zai baki a wata ki rinka kula da 'ya'yanki. Yake to masha Allah, alhamdulillah. Da sai matar ta zo ta rato ijabi ta zo, Umar ya tashi ya zamana kan kujera na mulki. Sayyidina Umar yana zama hannun daman Umar, Ibn Mas'ud yana zama hannun hagu na Umar. Matar ta shigo sai ta rinka ji ana ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin. Sai ta kalli wannan mutumin nan da kyau, yake wannan mutumin nan shine tuka mun tuwo jiya da dare. Sai jikinta ya fara karkawa, jikinta ya fara rawa. Sai ke a rahmatullahi la alaiki, kakki damu, na san kin firgita, amma kin san abin da yasa na kira ki? Yake la, yake na kira ki ne sabida ni da kai mu yi jinga kafin mu tai lahira. Da na hau mulki ban san da kai ba, wannan zaluncin da na miki shine nake so ka sayar min tun yanzu kafin mu tai lahira. Take wallahi Umar na yafe, ba na sayarwa. Yake wallahi sai kin sayar. Yake Sayyidina Ali, kai da Ibn Mas'ud ku rubuto takarda. Abinda na ma matar nan na saye dirhami 30 na saye na biya, in ma na mutu ku sa wannan takarda a cikin likafani na in tai da shi lahira. In Allah ya tambaye ni in ce tun a duniya na saye kuma na biya. Qur'an yake wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Yake masu zalunci a kiyama wata rana za su san inda za su koma, za su san makomansu.
اتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب.
Kaje ko malaka wa hadisi yake ku ji tsoron da'watul mazlum, addu'an wanda ka zalunta, domin tsakanin shi da Allah ba hijabi. Allah yake kahin addu'an nan ya kai gare shi, shi da kanshi ke tashi ya tarbi wannan addu'a. Taka mu diba society mu, yanayin mu, wallahi mutum ya ke maka wane na barka da Allah, hallo kuma kana nema ka haramun ma. Wallahi to baka san Allah, baka san inda za ka koma ba. Sabida wallahi kaga kabari, mala yake cikin tarjamarsa yake wallahi la daral maut ba'da al maut yaskunu illa allati kana al maut baniha, fa in banaha bi khairi taba maskanuhu, wa in banaha bi sharri haba baniha. Yake kaga gidajen lahiran nan ba na ukun su, guda biyu ne, gidan aljanna ko gidan huta. Yake gidajen nan kai za ka gina su tun daga duniya kafin ka tai lahira. Idan ka gina su, in ka gina gidanka na alkhairi, za ka kwanta cikin alkhairi. Idan ka gina shi da mugunta, wallahi to ka kwanta cikin mugunta. Duk abin da ka gani a cikin kabari, to kai ka zo da abinka. Kabari babu komai a cikinsa, abin da ka tarro a ciki, kai ka taho da abinka. Saka wani abubuwan da muke doka da ba komai ba, shi ke kai mu ga hallaka. Qur'ani yake wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kai a gare ka ba komai ba ne, kana ganin kai wannan ba komai ba ne ba. Sai ma a cikin society namu na soji. Wasu abubuwa muna yin su sai mu doke su ba komai ba ne, kuma wallahi gobe shine zai hana ka ketar siraji. Kuma sirajin kaji Allah ya riga ya rantse ne. Wa in minkum illa wariduha, babu wanda zai zarce ba kan sirati zai fice ba. Allah yake wanda suka ji tsoron Allah sai mu samar da su su ketare lafiya lafiya, wanda kuma suka yi zalunci da kan siradin ma sai huta. Allah ya kiyaye.
Amin.
Nan za mu dakata, mu yi shafi da witiri, mu sa addu'a. Sake mu kyautata niyyar mu. Idan ana addu'a, mutane su kyautata niyya, ai addu'a.
Waɗansu na ji kwanakin baya ana kawo wani korafi cewa ina kiran waɗansu suna a cikin addini, a cikin menene, a cikin addu'a. Wannan ba komi ne ba. Ana so duk wanda ke shugaba ko wanda yana da matsayi, ba laifi ne ba ka sa mai addu'a. Domin duk lokacin da kuke da shugaba, idan ba ku sa mai addu'a, in ya lalace ku za ku gubo ne. Al'umma in dai shugaba kuna da shi, to tanke ba ku mai addu'a, Allah ya shiryar da shi. Wallahi in bai shirye ba, saboda ku yake. Wa zai azabtarwa? Ku ne. Take ya kasance wata rana akwai wani sarki. Shi sarkin nan ana ce mai Tulun. Ya damfar mutane, ya zalunci mutane, amma akwai wani malami wanda ake kema Ahmad al-Banna. Wannan malamin nan a gari shi kadai ne mai tsoron Allah wanda ake gani yana yi magana. Sarkin kuma ya da cuci mutane, ya zama azzalumin sarki. Mutane suka zo suka ga malam suka ce mai, to malam, mu haba inda za mu kai kara sai wajen ka, sarki ya cuce mu, ko wajen wa za mu kai karan sarki? To kaga in shugaba ya lalace kenan ba wanda za mu kai kara ga shi sai dai wajen shi. Malam ya tashi yake, to ku biyo ni. Malam na gaba, mutane suna bayan shi. Ka san da aka malam aka buga malam, wanda suke baya wannan su ba sai a za su. A to wanda kun yarda shi kun sa shi gaba. A to ka san dai ba ku saya. Wanda tana aka malam ƙungiya, ka san dai mu da muke ba sai dai mu nan. Tunda ba ku tawowa. To haka nan ne. Malam da shigowar shi yake mu sarki, ittaqillaha, sarki ka ji tsoron Allah. Ka doko dukiyar mutane ka mayar mai. Ka mayar musu dukiyarsu. Sarki sai ya jawo wazirin sai ke, wane ne wannan? Kake malam wane kenan, malam Habibu kenan, taurin kai. Yake shine da shigo fada ta nuna mun yasa. To yau za a zama to malam na ƙarshe wanda ya shigo. Yake aka malam, aka malam, aka daure. Yana da daki wanda yake kiwo zaki a ciki. Yake a bar zakin nan sai yayi kwana 3 bai ci komi ba. Zaki ya hasala ko zaki da yayi kwana 3 bai ci abinci ba, ka sa akwai masala. Sai da kwana 3 yake kai yake to a lokacin malam ya zama to guzuri na zaki. Ka san dai da an sa malam cike sai da zakin na kokowa. Aka doka malam aka jefa cikin ɗakin zaki. Amma in ka zama to mai tsoron Allah, Allah na tare da kai. Malam da aka sa malam cikin ɗakin zaki wannan, Allah zaki sai ya koma yana gadin malam. Malam ya tashi yana tunafilansa.
Allahu akbar.
Aka yi kwana gari ya sarki yake to aje a buɗe dashi, sauran kasussukan da suka saura a share a hidda. Wanda ya tai zai buɗe ɗakin, da ya buɗe ta malam na sallah, zaki na gadin sa haka. Ya rugo da gudu yake mu sarki, wallahi ba lahiya. Yake lahiya, ya mutu, an cinye an kare. Yake ina, zo ka gani. Shi gare shi kawai tar da amma an cinye malam yayi a gashi. Da sarki ya zaki ya tar da zaki na abun ya malam na sallah. Ya kai malam ina mai ke taso Allah ya tashi. Yake ya kai zaki bakin ya ka baki, a ni ma ban sani ba. Yake amma akwai abin da kake karantawa? Yake shi ba abin da yake karantawa. Yake to da saka ka ɗakin zakin nan me ya baka tsoro? Yake wallahi shi ba abin da ya ba tsoron ba zakin ba, sai ya tsoro abu ɗaya. Zaki ya doko bakinsa ya taba mai riga ya zama to an najasa ne, in lokacin sallah ya kai ya kasa sallah. Allah akbar. Kaga mai imani. Yake to me kake karanta? Yake ba abin da nake karanta, kawai na tuna da magana Allah alai subhanahu wa ta'ala. Yake Allah yake fasbir wa ma sabruka illa billah. Yake kai hankuri da abin da Allah dora ma, Allah yake ina tare da kai. Yake shi kadai ne. Kima sarki ya saya yana abin da yake to ka gansu wanga in kaga sun tashi suna magana to ba sa shakka kowa, ba sa tsoron kowa. To haka ne mai dawa, idan kana bayani in dai dawa za ka yi to wallahi sai ka doka hankuri fa, domin za ka ga mutum jarraba kala kala. Amma kar ka shakka, kar ka komi, domin allazina yuballiguna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa. Yake wanda suke isar da saƙon Allah ba sa tsoron kowa sai Allah. Domin inna Allah ma allazina taqaw wallazina hum muhsinuna. Allah na tare da masu takawa kuma masu kyautatawa. Haka nan zan saya. Allah ma hindi wa subhanahu wa ta'ala wa tawil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.